Manzon Allah cikin hadisi ingantacce ya ce a samu kusa inci 9 a buga wa mutum a tsakiyar kansa har sai ta nutse, ya fi masa alheri sama da ya kai hannunsa zuwa ga matar da bata halatta gare shi ba. Amma yau an waye gari kaso 85 na shirar 'yan mata da samari wannan shegantakar ake aikatawa. Wannan shegantakar ake aikatawa kaso 85. Allah ya kiyaye. Da haka yake ya faɗa mata wannan, wa ana akrahu an takuna baini wa bainaki adawatun yawmal qiyama. Yace kuma wallahi ina tsoron a ce gobe kiyama mu tahi ni da ke muna gaba da juna. To muna aikata haka, to gobe kiyama za mu tahi muna gaba da juna. Malam Aminu Daurawa, na taɓa faɗa muku wannan magana. Wata mata ta kawo ƙaran mijinta, suna yawan zargin juna. Daga ya fita sai ta buga marwaya, ina kake? Ce ai ina gurin suwana dai yanzu nan dai nan da minti 30 zan dawo. To maza maza. Yana dawowa in ya ƙara fita, ɗir ina kake? Ka faɗa min gaskiya. Gaba ɗaya sun kasa nutsuwa da junansu. Malam Aminu Daurawa sai ya kira su, ya ce ku zauna. Ce kai e, tsakaninka da Allah akwai abin da ya taɓa shiga tsakaninka da yarinyar nan kafin ka aure ta? Bawan Allah ya yi haka ya shiru, ya ce ka gaya min tsakaninka da Allah. Ya ce gaskiya malam akwai. Ya ce me ya faru? Ya ce tsakanin da Allah na sha shafa jikinta, na sha taɓa nonanta, na sha saduwa da ita. Sai ya ce to wannan shine ya hana ku zaman lafiya da nutsuwa da junanku, ba za kuma ku taɓa yarda da junanku ba har abadan abidina. Saboda haka ki ji da kyau, duk namijin da kika yi da kika bashi jikinki, to ba ke ba yarda da shi har abada. Kun gama yarda da juna har abada, har abada kun gama yarda da junanku. Motsi kaɗan zaki ce ya tafi yana yi wa wata irin abin da yake miki lokacin da yake neman ki. Lokaci kaɗan idan kin tafi gidan ƙawa zai ce kin tafi gidan wani tsohon saurayinki wanda ya saba yi miki abin da yake miki kafin ya aure ki. Ko da haka ku shiga taitayinku tun daga nan duniya, Allah zai muku azaba ta rashin yarda da juna kafin ku je gabansa subhanahu wata'ala. Allah yayi, Allah yayi.